Sheikh Muhammad Aminuddin ya nuna takaici ƙarara game da yadda aka ƙyale bandits suna cin karensu ba babbaka. Haka zalika ya zargi kabilar Fulani da cewa makiya addinin Musulunci sun ganimanci Fulani saboda sun san a cikinsu ne za a iya samun waɗanda za su yi wannan aiki, suka yaudare su suka sa su aikin banditry. Haka zalika al'ummar Borno su ne waɗanda aka yaudara saboda an ga su suka fi dacewa, suka fi sauƙin su karɓi mugun aikin ta'addancin Boko Haram, shi sa aka yaudare su. Yayin da yake jawabi, malam ya zargi gwamnatocin Najeriya da rashin nuna damuwa akan abin da ake wa Falastinawa. Hatta ƙasashen Turawa sun da suna cewa abin da aka yi musu ba daidai ba ne, amma na Najeriya sun ja baki sun yi shiru. Kamar da malam ya zargi talakawan Najeriya da ƙin rage farashin kayayyaki, duk da yake gwamnati ta karya abinci, kayan abinci suna ta saukowa, amma dai talakawa sun ƙi yadda su sassauta tsakaninsu. Da sauran bayanai masu muhimmanci wanda Sheikh Muhammad Aminuddin yayi yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a a ranar Juma'ar da ta gabata.
Idan muna jin abin da yake a faruwa a Gaza, hakan su Turawan da ba sa son musulunci sun zo suna cewa abin da ake ba a adalci. Shugaban Najeriya ya magana, gwamnoninmu sun yi magana, 'yan majalisunmu sun yi magana, sanatocinmu sun yi magana. Wanda ya ce ai mu ma ɗan kidnappers sun ishe mu. Subhanallah, subhanallah. Kidnappers ganin dama aka yi ba a gama da su ba, da gangan aka basu. Mun ji labarin sojan da ya je yaƙi a wani guri, aka rage masa mukami, shawara kirs a kore shi, dan an gaya sarkin musulmi ne ma yasa ba a kore shi ba, wanda ba a ce ya je yaƙin bai je yi. Wato sai an baka dama ka je ka yi yaƙin, in baka a basu su ta kashe ƴan uwanmu, su ta raping ɗinsu, su ta karɓa kuɗi, kuma suna cewa Allahu Akbar. Kalli zagin musulunci, ko faɗin sa ma Allahu Akbar bai dace ma a je a kama su ba. Muna ji muna gani suna mana kabbara a wajen zalunta kashe musulmi a kabbara. A ina aka ce kai haka? Allah shirye wa Fulatani, Allah shirye mu. Amma wallahi sun karanta sun ga ba wanda ya dace a bashi wannan sai haka, amma ba laifinsa ba ne. Jaraba ce Allah ya masa. Allah shirye shi, Allah shirye mu. Da dan uwan mu dan Borno, shi ma yasa suka masa Boko Haram anan, sun san ya fi son yan uwansa. Wallahi suke cewa da an kawo Boko Haram wani garin, wata kabila, da tuni ta kare. Amma a can soya manya manyan Boko Haram yan Borno ne, yan uwansu, su suke tafiya da abin, yasa yanzu abin bai kare ba. To Allah ya shirye su, ya Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu gaba ki ɗaya. Ahibbati fillah, abin da yake kan Gaza ya shafe mu. Idan wannan abu bai taba hantar Laraba ba sai da aka taba Qatar, to ban san lokacin da zai taba hantar Laraba ba. In mu abin da ake mana a Najeriya na sace-sace, na cin dukiyar bayan Allah, da zalunci, da sa mutum a ƙanakayi, ba ilimi na gaske, ba asibiti na gaske, ba rayuwa mai daɗi, wuta sai sa'a da sa'a, komai tsada, har yanzu ya saukowa. Bawan Allah nan Dangote, Allah saka masa alkhairi, yana raba biredi, Allah saka ta masa alkhairi. To shaura kuma a dinga raba shanu da kaji don su ma su sako, da dabbobi da awakai da tumakai don su sako. Ana raba shinkafa, Allah saka ta wannan gwamnati da alkhairi, tana raba shinkafa, tana raba samobita ga wanda ya samu, wanda bai samu bai addu'a. Don abubuwa sako, abubuwa suna sakowa, amma wallahi sai mun tashi. Muna son kanmu da yawa, muna cuta kanmu da yawa. So nake ni kadai na samu, kai ka mutu, kai ka rasa. Kuma wallahi ba waye ba, wannan ba wayewa ba ne, wannan ba ci, wannan ba musulunci ba ne. Muddin zai kasance ne a dai ya sau yaƙi ya rage, ma sai da sayarwa sun ƙi rage kayan su, sai wani ɓangare rage, ba za a taɓa cin nasara ba. Kai har sallah liman ba zai iya sallah a natsa ba, ladan sai ka je na mura saboda ba magani isasshe. Mamu in ya kabbara baya cikin sallar, baya cikin hayyacinsa, saboda babu abinci, babu lafiya, babu ilimi, ga kisa, ga sata. Ahibbati fillah, wallahi sai mun koma hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mun ɗauki sirar nan ta zama ita ce the store constitution na rayuwarmu. Me amfanin karantawa duk wata? Me amfanin karanta na duk shekara a sau ɗaya, mai maulidi sau ɗaya? Bisa yanke cewa sirar ma'aiki sallam tana nan tare da mu a cikin sallah, a cikin azumi, mu tashi da ita, mu kwanta da ita, mu mutu da ita insha Allah. Bai kamata mu batta ba, mu ɗauka kawai tarihi ne a karanta shi kenan ya tafi. Kamata in an gani an game sirar Mustafa sallallahu, idan an ganka a ga sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka za mu ci nasara, da haka za mu gyara matsalar ta addabe mu.
Haka za mu yi maganin azzalumi. Shi kansa azzalumin ya kalle ka, ya kalli kansa, ya san ba ɗaya kuke ba, zai ji kunya. Ba buƙatar sai an kama shi ko sai an dake shi ko sai an kore shi. A ce dunan mun zama siffa ɗaya, wanda ya shigo ba irin ba, wallahi ko ya koma waje ko ya zama irin. Ba abin da zai gyara wannan al'amari na wannan al'umma sai abin da ya gyara na farko. A lokacin da gwamna, shugaban ƙasa zai magana, ya gaya wa shugaban arnan duniya magana, ya tsorata, ya yi makyarkata. Yanzu ga shugaban da zai gaya Trump wata magana ya girgiza? Babu. Aibati fillah, a ƙarshe mu yawaita istighfari, mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wannan rana ta Juma'a. A ranar ta Juma'a akwai akhir sa'a, the last hour ta ran Juma'a. Mu dinga addu'a Allah ya gyara wannan ƙasa tamu. Mutum Allah ya gyara zuriyarsa, ya gyara 'ya'yansa da iyalansa da makwabtansa, ya gyara wannan gari. Mu dinga ƙasar nan addu'a. Wallahi abin ya fi ƙarfin wayo, ya fi ƙarfin tunanin wani ɗan siyasa, wani mai mulki zai gyara, wallahi ba zai iya ba. Mun ga wanda ake cewa zai yi, zai yi, zai yi, ya zo aka bibiye shi, aka mai da shi fafa lolo, suka cinye kuɗin, aka kasa komai, kuma haka abin za a ta yi. Yasa ba mutumin da zai zo buɗa mana idanu ce zai mu kaza, ƙarya yake, ƙarya yake. Shine wani malami yake cewa, yake faɗan masal na Larabci, yace: "Asadan alaina wa fil hurubi na'amatu." Sai a dame mu zaki, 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 daga an zo yaƙi mutum ya zama shine jimina. Ai wannan shirme ne, shirme ne wannan. Abin kunya ne a ce aslafuna, magabatan mu sun yi, sun yi. Laysa al-fata man yaqulu qala abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Jarumi shine wanda ya ce, ba zai ce iyayen mu sun yi ba, sai da ce ni gani. Mu samu dan siyasan da zai gyara ƙasar nan, kawai mu ga aiki. Aiki ake so. Yace aljawabu ma tara la ma tasma. Amsan magana shine abin da zaka gani a aikace kawai, ba surutu da magana ba. Abin ya fi ƙarfin haka. Ko wani labari ne a ce a shekaru 1000 da yan kai da suka shige an yi kaza, an yi kaza, mutum ya karkaɗa kai ya wuce. Abin ya fi ƙarfin haka. Aiko da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da tarihinsa da rayuwarsa gabaki ɗaya yana jikinmu, da shi muke rayuwa, da shi za mu mutu bi idnillah, da shi muke sallah, da shi muke bautawa Allah, da shi muke neman abinci, da shi muke bacci, da shi muke tashi. Aiko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sirarsa, inda za ka samu bayani shafi cikakke game da su, ka duba Qur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da baka taɓa samun sira ba sai tare da hadisi, baka taɓa samun hadisi ba sai tare da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya raba sira tsakaninsa da hadisai, hakika jahili ne murakkab. Sai ga mutum ya tashi da ɗan larabcinsa yana sauke hadisan ma'aiki sallam sun inganta, amma kuma sira ya batta, alama cewa bai san me yake ba. Sirar daga nan aka ɗauko ta, daga hadisan ma'aiki sallam aka ɗauko ta. Bayani game da ibada da bautawa Allah, me shi? Wa ake bayanin? Annabi, bayanin rayuwarsa, bayanin ilmantarwarsa, bayanin da'awarsa, sirarsa ce. Akan me kake karyata wani? A tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shin musuluncin kake da gaske? Tabbas ba mu taɓa bayani game da rayuwarsa sallam da da'awarsa har sai mun taɓo haihuwarsa, saboda haihuwarsa shine alkhairi mafi girma da Allah ya sako da shi duniya. Haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Inda ba dan an haihu shi ba, ba za mu samu wannan risala ba, ba za mu yi azumi ba, ba za mu yi sallah ba, ba za mu je aikin haji ba, ba za mu bauta wa Allah ba. An haife sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin. Kai alfahari da wannan, an haifi annabinka sallallahu alaihi wasallam. Risalarsa, sirarsa, hadisansa su ne khalida, su ne za su zama sun rayu bakin rayuwa ga baki ɗaya, za su rubuta duk wani addini, za su ƙarar da wani tsari na rayuwa in ba musulunci ba. Saboda a ciki akwai shari'a. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al mushrikun. Ko da mushrikai sun kiya. Yuzhirahu ala ad-din kullihi, wannan shari'ar ita ce hadisansa, sunnarsa, sirarsa, Muhammadur Rasulullah. Idan ka duba sirarsa akwai darasuka kala-kala wanda za mu ɗauka mu sa a rayuwarmu.
Mutum da matarsa, mutum da 'ya'yansa, ɗan kasuwa da sana'arsa, manomi da gonarsa, malami da ɗalibansa, liman a masallaci, ɗan sanda da sana'arsa, DSS da sana'arsa, soja a filin daga wajen yaƙin Boko Haram da 'yan kidnappers, da ɗan siyasa wajen neman buƙatarsa ta mulki, da duba tsarin Mustapha Asad. Asad ya ba mu akan hanya mai kakkiya, daranta kamar ranarta, bi ma'ana faraƙwal, babu duhu-duhu ko ratsi-ratsi, faraƙwal, ba wanda zai kauce daga wannan hanya sai ɓatacce, da an ɓatacce ne tun Allah rubuta shi. Kisa za mu ga masoyanmu na farko, the first, the early generation na al'ummar musulmi, suka tafi akan wannan turba. Ana tsoron su, in suka yi haka wallahi hantar arna karkadawa take. Yanzu ka ga mutumin da ya isa ya yi magana a duniya, hantar arna ta karkada, babu. Idan shi ma ya haka ya haka, sai ga neman taimako daga wasu arna. Amsallan baya neman taimako daga wajen arna akan yaƙin ga arna ko yaƙin musulmi. In ka isa ko kin isa, ke daula ce, ki tsaya da kafaci, kar ki nemi taimako a wajen wasu arna. Zan ba da misali game da waɗanda suka sha roman sirrin ma'aiki a sallam na rayuwarsa da tarbiyyarsa. Idan ana magana akan adalci, sai na Umar shine farko. Wani ɗan saƙo da ƙasar Kisra, ƙasar Farisa, ya zo yana neman sai na Umar, bai same shi a masallaci ba. Aka ce yana gidansa, ya je gidansa bai same shi ba. Sai aka ce ya duba can, sai a gan shi a gindin bishiya yana bacci shi kadai, babu ɗan sanda, babu soja, babu faɗi, babu DSS, babu. Mutumin ne faɗi kalmar da ta shahara, ya ce: "Hakamta, kai hukunci, kai mulki, fa adalta, sai kai adalci. Da kai adalci, fa aminta, sai ka samu aminci, fa nimta, sai ka bacci." Ka gaya mu shugaban da yake bacci na Sayyidina Umar. Ka gaya mu shugaban da ya isa zai fito a motarsa ya je cikin gari, ya je kasuwar Kurmi ko ya je Bata shi kadai, sai an yi gargara shi, ko wane ne shi. To ashe ba adalci muke ba, ba mulki muke ba, ba gaskiya muke ba. Lokacin da musulunci yake watayawa, ba a ganin jirgin sai jirgin musulunci. Turai suna cikin jahilci da haukansu, ba sa iya yawo a cikin ruwan daular musulunci. Haruna Rashid idan ya ga girgije hadari, ya ce: "Tafi kai ruwa duk inda ka ga dama, ina nan a nan za a kama harajinka." To duk inda da ya a ƙarshen daular musulunci. Umar bin Abdulaziz aka ba shi labari daular Roma ta kama ɗaya daga cikin musulmi, ya rubuta wasiƙa, ya ce: "Labari ya zo min, ɗaya daga cikin musulmi kun kama shi, to ka sako shi, ab'athu ilayya, ka turo min shi, wa illa idan baka yi ba zan aiko maka da sojoji, farkon su yana waje na, ƙarshen su yana gare ka." Wa ake da ikon faɗin wannan? Wa ake da ikon faɗin wannan? Yasa muke ganin halin da muke ciki a yanzu, matsalolin mu sun ishe mu, wanda ba Allah haƙƙinsa, ba ma kare addinin Allah. Sai da mu ji a labarai, an ji, an yi sharing, an yi comment, an gama. Wannan batu ba zai manta da Mu'tasim ba. Mu'tasim billah, duk da cewa ya aikata abin da ya aikata game da matsalar khalqul Qur'an, Allah ya masa afuwa, Allah ka mana afuwa gaba ki. Amma lokacin da wata mata aka ci mutuncinta, aka wulaƙanta ta, tace: "Wa Mu'tasima, ina Mu'tasim yake?" Labari ya zo masa, ya ci da dakaru zai tafi yaki. Sai munajjimun, bokayensa masu buga ƙasa, suka ce: "A ai wannan gari Amuriya ba za ka taɓa cin nasara a kansa ba har sai inabi da kuma ɓaure ya naka ya nuna, sai an sauke shi sannan a je a yaƙi a samu nasara." Bawan Allah ne kawai da idansa.
Da mu'tasim billahi ne, mai kama kafa ga Allah, mai riko ga Allah, mai neman dogaran Allah. Ya fita ya tafi wannan yaƙi. Wannan yaƙi, Abu Tumama ke ba mu labarin waƙar, yake cewa as-sayfu asdaqu anba'an min al-kutubi. Yace takobi shi yafi bayani akan rubuta wasiƙa. Wasu ƙasashe idan kai musu hari, ba zama ake akan teburi ba a sha shayi, ba mu yadda ba, za mu hana jirgin sama wucewa, za mu hana mai kaza. Yace as-sayf, takobi, asdaqu anba'an min al-kutubi fi haddihi al-haddu bayna al-jidd wal la'ib. A wannan kaifin takobin, kaifin takobi yana kawo iyakaci, yana iya tsaida abu, yana iya hana wulakanci da raini, yana iya bambanci tsakanin gangan ko wasa. Bidu sahaif la sudu sahaif fi shu'un jala'u shakki wal. Yace bambanci tsakanin fallelen jikin takobi da kuma takarda, tsakaninsu akwai jala'u shakk wa riyabi, wanda babu shakka ba tantama wannan al'amarin shi daidai. Har inda yake cewa 90 alfan ka asadi shara, yace mutane 90,000 a lokacin ya haɗa dakaru 90,000, yace aje a yaƙi wannan Romawan. Nadjat juluduhum qabla nadji tini wal ilm, jikinsu ya nuna ya nika tun kafin ma wannan inabin da ake faɗa ya nuna. Su sun nika, sun nuna, sun nika, suna shirin su kare la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ahibati fillah, duk wanda baya san Annabi sallam ba shi da imani, ba musulmi bane. Imaninka ba zai tabbatu ba, musuluncinka babu shi in baka yarda da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka so shi a dolanka. In kana son shiga aljanna, sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana gane alamar masoya sallam, simahu fi wujuhi min athar sujud. In dai kana son Annabi, za a ga alama a fuskarka, za a kamar ka tayi kama da irin mutanen wancan lokaci, tana so ta kama da irin ta Annabi, rayuwarka tana so ta kama da irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin muke cewa la yu'minu ahadukum, ɗan ku ba zai imani ba har sai na zama mafi soyuwa gare shi da ɗansa da babansa, duk mutane gaba ɗaya, har da matarka, har da amaryarka, har da katin gidan nan da kake yi, da zan kaɗai ɗaya motar nan da kake so ka siyo, da wata ƙaton kwangila da kake so ka karɓo ta miliyoyi, sai ka fifita san Annabi sallam akan wannan. Har wannan ran da kake jin daɗi, baka so sauro ya cije shi, baka son kai rashin lafiya, baka so ka mutu, kullum ka shafa mai, kullum ka je ka duba mudubi ya kake, sai ka fi son Annabi akan ranka. A ce wa Muhammada, ka fito ka ce bi abi wa huwa ummi, fansar Annabi sallam babana da babata da raina. Asalam ce abubuwa guda uku in ka same su, lallai za ka samu mai halawa ta imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahu. Kan ce Allah da manzansa su kadai kake so. Wannan addini namu addini ne Khalid, everlasting religion. Kuma mu nation din wa wannan al'umma muna tare da addini in mun riƙe shi, in muka kawo Allah zai kawo da mu, Allah kawo su. Yasa ake ta mutuwa. Da kai ba kai musulunci zai zauna, da ni ba ni musulunci zai zauna insha Allah. Hadisin Tamimud Dari, ina cin da kansa zan tsaya saboda lokaci ya tafi. Asalin muke cewa la yablughanna hadha al-amr, wannan al'amari, wannan addini zai isa duk inda dare da yini suka kai, duk inda rana ta fito musulunci zai je. Kai har inda ake wata 6 rana, wata 6 dare, musulunci sai ya je, kuma ya je. Ai social media sun gani, akwai musulmi a wajen inda ake wata 6 rana, wata 6 dare, akwai musulmi a wajen. Asalam ya gaskiya, wa huwa sadiqul masduq. Allah ba zai bar wani gida ba, gidan da aka yi shi da yumbu ko da siminti ko da ɗakin ko da tiles, ko gidan da aka yi shi da fata ko da tanti ko da wani abu, sai Allah shigar da musulunci wannan gidan. Bi izzi azizin wa bi dhilli dalil, da ɗaukaka mai ɗaukaka da kaskanci mai kaskanci, kana so ko baka so. Ɗaukakar da Allah zai ɗaukaka musulunci da kaskancin da Allah zai kaskantar da kafirci. To me muka rasa a haibati fillah?
Me muka rasa?